Kana tattaunawa da 'yan jaridu kacokam na majalisar dokoki, inda ka bayyana gaban kwamiti na kare kasafin kuɗi. Za mu so mu ji me ka kare a wannan zaman da kuka yi, sannan waɗanne nawa gwamnati ta ware don samar da ruwa ingantattu ga al'ummar jihar Zamfara?
To, alhamdulillahi, duk abin da muka taho da shi dama an ba mu ceiling na miliyan 800. Kuma alhamdulillahi ma abin da muka faɗa kuma kwamiti suka yarda da mu. Kun san ruwa, ruwa na ma'aukasiran ruwa, abokan aiki, kuma ruwa shi life ne. Yau ko amai da zawo kai sai an ƙara ma ruwa. Jikin ɗan adam kashi 75 zuwa 80 ruwa ne. Saboda haka an san muhimmancin ruwa. Gaskiya mun yaba da wannan kwamiti da chairman ɗin shi da mambobin ɗin shi. Duk abin da muka biɗa an bamu.
Waɗanne muhimman ayyuka za
Kaga muhimman ayyukan da za mu yi shine bai wuce mu ba da ruwa ba constantly. Kuma kamar ku 'yan jarida, wata sa'a duk ba ku sani ba, yanzu illa wasu kuna sayan diesel. The pump price na diesel is now at 70. Now one of our generator, the gent, is 100, 1100 kVA. If we put one drum that is 220 liters, can only last for one hour. And zai kawai in muka sa drum guda mai ɗauke da lita 220, da kyar muna awa guda. Misali zan baku tankin ruwa na Sabon Gari, sai mun yi awa 14 muna ba da ruwa. Kadiba awa 14 ɗin kuma sai mun biyo da awa 4 mu yi abin da ake ce makari ko topping. Topping ɗin nan da za mu yi, ka lissa haka gani, ko awa 14 ɗin nan da muka ce drum 14, ka yi lissahi da ba ma wurin kwangila ba, pump price, ka je gidan mai ka sayi akan 870, nawa zai kama ma? Sannan ga alum, ga chlorine gas, ga lime, duk wa'annan na'urorin magunguna na tantance ruwa, kun ga dole sai an saye su. Su ma sun halba. Duk yanzu in zaka saye shi da ₦100, yanzu sai ka saye shi 250 ko 300. Amma alhamdulillahi, gida wannan kwamiti ya amince duk abubuwan da za mu yi za su ba mu ruwa a kuɗin da muka biɗa, kuma sun amince za a ba da su insha Allah.
Mai girma kwamishina, duba da yanayin lokuta 'yan damuna ta nisa ko kuma 'yan rani ya shigo sosai, ana samun matsaloli na kacewar ruwan sha ga al'umma. Akwai wani tanadi da kuka yi wannan shekara?
Yanzu mun yi tanadi ƙwarai da gaske. Kaga dai alhamdulillahi muna da ruwa, muna da ruwa sosai a nan barrage, sannan muna da kuma ruwa isassu a ƙorama Wanke, akwai ya kusa, muna da boreholes, kuma boreholes ɗin nan muna nan mun hayar gyara guda, saura guda biyu. Su ma idan muka zo muka yi awa 8 muna ba da ruwa, su ma suna iya ba Sabon Gari ko su ba iya GRA ruwa. Kaga wannan ma ground water ne, ba sai mun je mun sa chemicals ba. Kuma muna da su daza da zama yanzu kamar gidan rediyo inda kuke da gidan yan jaridu, akwai boreholes ɗinmu nan, su ma muna ba da ruwa. Kuma wa'annan rojin muna amfani da su har ka zo FMC, har zuwa masallacin Malam Kano ma, unguwar Gwaza, duk wa'annan rojin da su suke amfani da su. Kaga suna ta samun tatacin ruwa, ba wani matsala, su ba su da ko wani sinadarin da ake samu su.
Bai sati 3 ba da mai daraja gwamna ya bamu approval na sayan tanka guda biyu, duk in preparation na shigowa na rani idan aka samu matsala, wanda idan aka samu matsala za a cika su da ruwa a dinga ba mutane. Kaga duk dai shirye-shirye ne. Yanzu haka motocin ma suna kan hanya na a kawo su nan Gusau. Kaga shi ma ni ba ƙaramin tanadi ba ne na dai a kare abun, har dai ku 'yan jarida da an kwana 2 ba ruwa, yanzu duk kuna haɗa mu duniya cewa gwamnati
A sha da doka ta tanadar dole majalisa ta yi shi, kuma kowace jiha dole ta aiwatar da wannan aiki, shine issue abin da ya shafi budget da kuma kasafin kuɗi. Gashi bana an so mu wannan aiki for 2023 appropriation bill in the states. Mu so mu ji ya aka so mu wannan aikin.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kuka sani, kowace shekara cikin iyawa Allah, mai daraja gwamna yakan kawo kasafin kuɗi na kowace shekara wadda za ta shiga a zauren majalisar dokoki ta jihar Zamfara, wanda a wannan lokaci wanda doka ta ba mu dama mu kuma Za mu kira kowace ma'aikata wadda za ta kashe waɗannan kuɗi domin ta yi bayanin yadda za ta kashe su, kuma ta yi bayanin waɗanda aka sa mata ta kashe, ya ta kashe su. Sannan kuma idan revenue generating agency ce kuma, ta yi bayani me ta yi generating, me ta ba gwamnati, kuma me take so gwamnati ta bata. So ga haka muka fara yanzu.
To ranka daɗe, aikin abin da ya samu so mu je aikin ya soma. Mun lura da jiya an yi to aikin kuma kamata wasu sun zo, amma aikin bai ba a yi aikin da su ba. Za mu so mu ji wani me yasa aka kori wasu ma'aikatu?
To gaskiya abin da ya samu ka kori wasu ma'aikatu, kamar sanin kowa ne, ga tsari na doka, a gwamna shi yake kai budget a majalisar dokokin kowace jiha tashi. Kuma yana wahala ka ji an ce gwamna ya tura wakilci domin a kai budget. Shi yake zuwa da kanshi ya kai budget a zauren majalisa saboda muhimmancin budget. Shi kan shi aiki na majalisa da kowace jiha da kowace ƙasa, babban aikin shine yin doka. Shine ya sa ma ka ji ana cewa appropriation bill, doka ce ita ma za a yi ma wa'annan kuɗin domin a kashe su. So haka shugaban ƙasa ma shi yake kai budget ɗi ne a zauren majalisa. Za a ga duk ministoci su suke zuwa su yi kariyar kasafin kuɗin su, kuma su yi kariyar kasafin kuɗin da aka musu shekarar da ta gabata. Haka kowace jiha kwamishinoni su suke zuwa su yi nasu kariyar kuɗi. So duk ma'aikatar da kaga kila ba mu saurare ta ba, to kwamishinan wannan ma'aikata bai zo ba ko kuma baya nan. Saboda haka shi yake memo ya kai ma mai daraja gwamna a sa mai hannu a bashi kuɗi ya kashe at his own disposal domin kila ci gaban wannan jiha. So ya kamata ko ya zo ya yi ma majalisar dokoki jawabi kuma ya mata bayani domin ta samu ƙwarin gwiwa na ƙara bashi kasafin kuɗi. To jiya ma'aikatar Commerce and Industry ta zo kuma mun ki sauraren su domin kwamishinan su bai nan, kuma babu wani excuse. Haka kuma yau ma'aikatar Art and Culture ta zo, ita ma mun sallame ta saboda kwamishinan su bai zo ba. Kuma on this process ina so in sanar da al'umma, duk ma'aikatar da bata zo ba gaban majalisar dokoki ta zama absent, to za mu rufe wannan, za mu rufe code ɗinsu na kasafin kuɗi gaba ɗaya. Shekarar ba su da wani kasafin kuɗi, za mu rufe ma'aikatar completely. So shi a stand ɗinmu majalisar dokoki.
In na fahimce ka kenan dole yanzu duk ministry za ta zo, kwamishina in dai ba wani uzuri mai ƙarfi ba, dole ya bayyana gaba.
Ai ko uzuri mai ƙarfi ne sai dai a ɗaga ma. Babu ma uzuri. Duk uzurin da zai kama ka sai ka ɗauki wata rana. Shi yasa mai daraja gwamna ya kawo wannan budget cikin lokaci. Don haka muna da lokaci, isasshen lokaci wanda kwamishina zai ɗauka ko kuma wani shugaban kowace irin ma'aikata ce domin ya zo ya yi kariyar kasafin kuɗi ne. Ba wani abu ba ne ba, babu wani damuwa ba. Ku taɓa jin an ce wasu sun zo an yi dambe da su ko an yi kokowa da wani ba. Abu ne wanda kawai mu zo a yi bayani mu kila ma in ka zo kai advantage ɗinka ne as a commissioner. Akwai abubuwan da kai kana buƙata a yi ma ma'aikatarka ba a samu sawo shi an ka zo da shi ba. Kamar bari in baku misali, yau commissioner na Ministry of Water ya zo, Water Resources ya zo, akwai kuɗin da ya nema na sayan alum wanda aka ya nemi miliyan 350. Ƙarshe shi da takardar da ya zo da proposal inda ya kai wa Ministry of Budget kamin a ba mai daraja gwamna budget ya kawo shi miliyan 300 ya sani ko da ya tuwa ga miliyan 100 ne. Kuma ya yi mana kwararan bayani wanda muka gamsu cewa lallai yana buƙatar miliyan 300 ɗin nan. We have to source for that money. Dole mu nemi waɗannan kuɗi cikin wannan budget domin mu sami shi, don mun san abu ne wanda zai amfani al'umma, zai amfani jama'a. Yanzu wannan kwamishinan da ya ki zuwa muka sa budget ɗin shi ya wuce haka nan, to ya za a ce ma al'umma radda duk babu wannan provision na sa kuɗin?
To ranka daɗe, gashi duk wanda ke gani wannan kasafin kuɗin ya sha bamban da na kowace shekara. Kamar ma'aikatar da ta gabata, yanzu akwai wanda kake tambaya sai ya produce receipt. To ko me ya ja hankalinka akan hakan?
Eto, kamar yadda ka sani, IGR ɗinmu ya yi going very low, wanda ya kamata a ce in ka yi going by doka da tsari, ya kamata a ce IGR ɗinmu at least yana biyan koda 40% na salary ɗinmu, amma bai yi. So kuma muna so mu gano, at least we want to try as much as we can mu ɗan ruhe wasu loopholes da akwai, yan wasu matsaloli da akwai. So abubuwan da muke so mu yi insha Allah. So don haka muna so mu taimaki gwamnati mu gano cewa duk inda revenue yake zuwa, Mu san cewa lallai lallai an karɓo shi kuma ya zo. Yanzu in ka diba jihar Zamfara, hotels nawa muke da su? In ka diba jihar Zamfara, banki nawa muke da shi? Nawa suke biya? Private schools nawa muke da su? Misali, yanzu da Ministry of Water ta wuce, Water Resources, ana karɓar kuɗin ruwa. Ina ake kai kuɗin? Misali, wa'annan mutanen dole suna biyan kuɗin ruwa. In ma individuals, mutane, al'umma ba su biya, to wa'annan suna biya. To muna so mu gano in suna biya, ina kuɗin suke, ina suke tafiya. Yanzu kana jin maƙudan kuɗin da ake bai na treatment na wa'annan ruwan. To ya kamata a ce mu a majalisar dokoki mun taimaka ma mai daraja gwamna, mun taimaki gwamnatin jihar Zamfara, mun taimaki al'ummar jihar Zamfara domin mu san cewa kuɗin da ake karɓa gare su an yi amfani da su ta yadda ya
Mai girma shugaban kasafi na wannan majalisa, zuwa tsawon wani lokaci haka tunanin za ku kammala wannan aiki har aka mai da wannan kasafi?
Insha Allahu nan da sati 3 za mu gama wannan kasafin kuɗin, za mu mai da shi a zauren majalisa domin a kai ma mai daraja gwamna ya sami shi hannu ya zama doka, insha Allahu.
Mai girma shugaban kasafin kuɗi na wannan majalisar dokoki, akwai wani abu sabo da kake ganin ga compare to baya, kare kasafin kuɗi na baya ga wannan kasafin kuɗi na bana?
Wani abu sabo kamar mi? Wanda ya shahi shi budget ɗin ko wanda ya shahi ma'aikatan ne?
Duba da yanzu Na ga kuna ta ƙoƙarin samar da revenue na abun nan private schools ga water board. Yanzu sun zo an sa dole sai sun ba da lissafi menene suka samu. Ka ce ba ka son kiyasi, kana son tabbaci nawa ne suka kawo, an sa su koma su dawo su kawo abubuwan nan. To yanzu duk ma'aikatun da suka tattara kuɗaɗen shiga, ana son kowane sai an tabbatar da komi ya kawo shi an gani shi.
Kwarai ko, duk ma'aikatar da za ta zo a zauren majalisa kada ta baro kowace takarda a ma'aikatar ta. Kowace takarda da take gani tana da amfani, har dai abin da ya shafi kuɗi. Ba za ka zo ka ce muna kana tunani ko kana gani. Kuɗi ne muke magana, wanda kuɗi har date in kai accounting za a gani, za a ga kowane kuɗi suna da date. Za an samu as at 31st December, as at so so so, as at wannan date din ma is very very important. To ballantana a ce su kansu figure din ka zo ka samu matsala ga figures din. So therefore dole ne ba za ka ba mu rough estimate ba, we need exact exact figure.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.